Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da zuwa na Gabas Global Ventures Channel, the Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A cikin wannan bidiyo, insha Allah, kamar yadda muke nuna wa 'yan uwa waɗannan abubuwa guda uku da muka alƙawarta musu cewa za mu nuna yadda ake adding extension na MetaMask akan browsers kamar Kiwi da Mises, da kuma yadda ake adding chain, wato testnet na kowanne irin project ko kuma mainnet nashi. So mun yi bidiyo mun nuna yadda ake yi, shi ma duka suna nan a channel ɗinmu, wanda da yake da buƙata zai iya bibiyan channel ɗinmu domin ganin waɗannan videos ɗin insha Allah. Sannan sai bidiyo na ƙarshe da muka yi alƙawari shine ya zaka samu faucet, wato token na gwaji ko kuma coin na gwaji. Kamar yanzu misali a Bera da muke yi wa 'yan uwa kwatance da shi, Bera na ɗaya daga cikin airdrops da muka kawo wa 'yan uwa a cikin channel ɗinmu na Legit NFT and Crypto, Legit Mining NFT and Crypto Airdrop, wanda shi wannan Bera token ɗin yana da Bera chain blockchain ne wanda yanzu haka ake kan gwajin shi, kuma za su ba da airdrop ga duk wanda ya taimaka musu wurin yin gwajin shi wannan Bera din. Saboda haka ne muke amfani da shi wurin nuna wa mutane, inda muka nuna musu yanda za su yi adding extension na MetaMask da yanda za su adding din shi Bera chain din akan ita wannan MetaMask din, duk mun nuna wa yan uwa. Yanzu abu na gaba shine ya zaka samu wannan faucet din. So faucet ba wai iya na Bera ba, kowanne irin coin kake so ka samu faucet ɗinsa ta hanyoyi ne guda biyu. Na farko dai, su wannan project din sukan bayar da link ko in ce wani site wanda zaka iya zuwa ka samu wannan faucet din. Kamar yadda yanzu shi wannan idan muka duba zamu ga gashi akwai link da suka bayar, wato atrio.faucet.berachain.com, wanda zaka iya zuwa ka samu faucet na shi wannan Berachain din a can, a tura maka shi cikin wallet ɗinka. Sannan sai ta hanya ta biyu, shi kuma wanda yake na Telegram ne. Kuma duka zamu nuna wa 'yan uwa waɗannan hanyoyi guda biyu. Da farko dai, idan zaka yi amfani da link wanda project din ne suka bayar, zaka taba shi ya je cikin browser ne. Da zaran ka yi clicking din shi ya je cikin browser, zaka jira shi ya gama loading. So da zaran ya gama loading, za ka ga gashi zai nuna maka kamar yadda suka ce mana, ok, za ka yi agreeing wannan terms and condition na ita wannan site din, wanda kamar yadda muke gani gashi yanzu mun yi agreeing. Sannan za su ce "Bootstrap your testnet wallet, fund your testnet wallet with Bera." Saboda haka me ake da buƙata? Kawai wallet address ɗinka. Ya za ka samu wallet address ɗinka? Sai ka tafi cikin wallet ɗinka. Kamar yanzu misali za mu yi amfani da MetaMask ne, kuma a MetaMask ɗinmu dama already mun yi adding chain na shi wannan Bera ɗin. So za mu je mu buɗe cikin ita MetaMask ɗinmu. Da zaran ta buɗe mana, sai mu ɗauko wallet address, sai mu zo mu saka musu domin su ba mu shi wannan faucet ɗin. Kamar yadda muke gani yanzu MetaMask ɗinmu yana kan loading domin buɗewa, mu ɗauki wallet address ɗinmu da za mu je mu sa a cikin wancan site ɗin su ba mu wannan faucet ɗin. Shi MetaMask ɗin ya buɗe, kuma ga Berachain Network nan, wanda ga shi Bera kenan, wanda za mu ɗauka wallet address ɗin shi. Saboda haka sai mu je mu taɓa receive. Da zarar mun taɓa receive, za mu ga wallet address ɗin nan, sai mu yi copy ɗin shi. So mun yi copy ɗin wallet address ɗin mu, sai mu koma kan shi wannan site ɗin. Saboda haka sai mu yi pasting ɗin ita wannan wallet address ɗin. Kamar yadda muke gani gashi mun yi pasting ɗinta. So idan ka yi posting ɗin wallet ɗinka, zaka jira ya loading, zai nuna maka gashi nan drip token. Yana ce maka drip tokens ɗin nan, shikenan sai ka yi clicking. Saboda haka yanzu kamar yadda muke gani gashi nan sun faɗa mana cewa "Request submitted, you will receive the testnet token in your wallet in about 2 minutes. Use your Bera to acquire a basket of other token from our DEX." So zaka iya acquiring wani other tokens daga ita wannan site ɗin, amma dai mu yanzu Bera ne muke da buƙata, kuma gashi nan mun samu. Saboda haka yanzu idan ka koma cikin wallet ɗinka, za ka ga cewa sun tura maka adadin wannan Bera ɗin da suke bayarwa. To kamar yadda muke gani gashi yanzu MetaMask ɗin ya buɗe, kana zuwa idan kai refreshing a cikin ita MetaMask ɗinka, za ka ga wannan adadin Bera ɗin da suka tura maka. So kamar yadda muke gani mun yi refreshing, amma kuma har yanzu bai sauka ba, tunda dama transaction ne wanda yake akan blockchain, kuma dole za a iya samun delay. So amma dai za su tura mana, kuma adadin abin da suke turawa kamar yadda muke gani yanzu mun riga da mun shigar da wallet ɗinmu, dama mun yi dripping token ɗin, kuma za su tura mana. So amma ba za su ƙara ba mu ba har sai after 8 hours, shi wannan site ɗin kenan. Kowanne da ka'idansu. Kamar yadda za mu je hanya ta biyu in nuna mana na Telegram, wanda shi kuma sai after 24 hours ake ƙara yi idan suka baka. Kamar yanzu wannan kaga, "To ensure a sufficient balance for all users, the faucet is set to dispense 0.1 testnet Bera token every 8 hours." To every 8 hours 0.1 za su baka. Sai dai suka baka wannan 0.1 din, zaka iya zuwa ka fara task ɗinka. Idan suka ƙara ma 0.1, ka ci gaba da sauran task ɗin. Suka ƙara ma haka, kowanne irin token kake so su baka, iya 0.1 za su baka every 8 hours. Wannan shine hanya ta farko. A gurguje, don kar mu ɓata lokaci, ba za mu jira zuwan wancan 0.1 ɗin da suka tura mana ba, za mu tafi hanyar Telegram shi ma in nuna mana, wato hanya na biyu kenan. So shi hanya na biyu na Telegram, kamar yadda muke gani, bot ne. Bot ne ake amfani da shi, wato faucet trade bot, wanda zaka iya searching din shi, kuma zaka iya clicking link din directly zai kai ka cikin shi wannan bot din. Kamar yadda muke gani, shi bot ne. Saboda haka wannan bot din, idan baka taba amfani da shi ba, farko idan ka zo zaka ce start ɗin nan. Da zaran ka ce start, zaka je kan menene kake da buƙata. Abin da muke da buƙata shine Bera Chain Test Bera.
Testnet, I mean, akwai su ga nan daban-daban waɗanda dukkaninsu testnet ne wanda za su iya baka. Za kuma ka iya saya, buy more tokens. In ka shiga za ka ga su Ethereum da su Bitcoin, duk za ka iya saya a tura ma test token ɗinsu. So mu yanzu Bera muke da bukata, wanda kuma is free. Saboda haka idan kai clicking Bera token, za ka ja can ƙasa. Abinda za su nuna maka shine kafin su baka wannan farko ne za ka yi subscribing ɗin waɗannan channels ɗin nasu. Shine task ɗin da suke bukata ka yi kafin suke baka waɗannan testnet token ɗin. Saboda haka sai ka yi da sauri ka je ka yi subscribing waɗannan channels ɗin. Kamar yadda muke gani, channel ɗin farko gashi mun yi joining ɗin shi. Sai ka yi back, sai ka koma channel na biyu, wato Faucet Trade. Shi ma sai ka je sai ka yi joining ɗin shi. Sai ka koma baya, sai ka yi clicking check task ɗin nan, wato ka yi checking. Gashi nan, shikenan, ka yi checking task, za su baka wannan. Shi kuma wannan yanzu nan gaban ka dawo ba buƙatar sai ka ƙara waɗannan task ɗin. Amma kuma wannan shi sai sun saka kai wannan verification din kafin su baka. So shi verification din gashi nan a nan sama, za a nuna maka G8KB. Duk abin da aka nuna ma a nan sama, sai ka zo ka duba wacce number ce take dauke da irin wannan abin da yake sama, sai ka zabe ta a nan gurin. Kamar yanzu idan muka zuba G8KB, tana ina G8KB a nan gurin? Saboda haka number 3 shine G8KB. Saboda haka dole ya zama main din nan yayi daidai da wannan abin da yake cikin wanda zaka zaba. Yanzu number 3 kenan shine yayi daidai da wancan main din. Saboda haka sai mu dauka number 3. Ina fatan mun fahimci da ake wannan captcha din. Saboda haka muna danna number 3, shikenan, zamu ga sun gaya mana "Send your wallet address for receiving Berachain testnet." Saboda haka yanzu nan gaba idan ka ƙara dawowa, kawai kana zuwa za su ce maka ka yi wannan checking din. Da zaran ka yi, shikenan, za su ce ka yi receiving wallet address ɗinka. So dama wallet address ɗin already mun riga da mun kwafo ta, kawai sai ka yi pasting ɗinta, sai ka tura musu. Saboda haka yanzu mun tura wallet address ɗin. Gashi ne yanzu sun gaya mana cewa "Your transaction to this wallet has been sent. You should be receiving your 0.1 Bera testnet shortly." Saboda haka sharp sharp za ka ga sun tura maka. Shikenan, yanzu mun riga da mun gama. Yanzu idan muka ƙara dawowa, muka ƙara cewa su bamu, za su ce mana sai after 24 hours. Bara mu gwada yanzu mu gani. Amma misali yanzu idan muka zo muka ce yanzu su ƙara bamu, sai muka saka wallet address muka tura musu, gashi nan za su gaya mana cewa "Oops, something went wrong. Your wallet already used Berachain testnet faucet today. Try in 23 59 minute, 23 hours 59 minutes and 30 seconds." Wato sai nan da kusan dai 24 hours kenan, kamar yadda muke gani. So duk after 24 hours su kuma wannan bot din suke bayar da 0.1. So yanzu idan muka koma cikin wallet ɗinmu na MetaMask, idan wancan ya zo zamu ga ya zama 0.2 kenan. Idan wancan bai zo ba, zamu ga iya 0.1, wannan da muka tura na biyu kenan. Bara mu je mu ga wanne ne ya sauka. Wannan dai su ne hanyoyi guda biyu da ake iya samun faucet na kowanne irin token kake so, kowanne project kake son faucet din shi, wato wannan coin din na gwaji. Ta wannan hanyar ne zaka iya samun shi guda biyu: ko dai link din da wannan project din suka bayar ka je ka same shi, ko kuma ta cikin wannan bot din na Telegram wanda zaka iya searching din shi, ko kuma ka yi clicking link direct ya kai ka cikin wannan bot din. Shikenan, insha Allah. Idan muka duba zamu ga gashi 0.1 Bera ya sauka. Wancan 0.1 Bera din na farko shine har yanzu bai sauka ba, wanda kamar yadda na faɗa mana delay ne na network, shi ma zai sauka. So yanzu shi wannan 0.1 din na Telegram, shi dama gaskiya ya fi saurin zuwa, sai dai shi kuma sai after 24 hours ake baka shi. Kuma wancan da after 8 hours za a iya baka shi. So shi ma zai sauka insha Allah. So anan haka zaka tara Berachain ɗinka. To wannan shine hanyar da ake samun faucet na kowanne irin coin ko token. A saboda haka zamu tsayar da bidiyo din anan. A bidiyo na gaba zamu yi wa ƴan uwa complete bidiyo na yanda za su yi participating a shi wannan Bera testnet din, tunda yanzu ka san yanda ake adding extension, ka yi adding din extension, ka san yanda ake adding chain, ka yi adding din Berachain testnet, sannan ka je ka samo wannan Bera token din. To za mu tara shi ya kai kimanin 0.3, sai mu zo mu nuna wa 'yan uwa yanda ake yin waɗannan task din, me ake bukata kai. Insha Allah za mu yi wa 'yan uwa. Wassalamu alaikum.